Délégation na 'yan kokowar jihar Dosso suna zargin jagoran 'yan kokowar Yamai, Yakubu Adamu, da sanya hannu ko kuma da tisa wani matashi na cikin 'yan kokowar Dosso da samar mashi da rigar ɗan kokowar Issaka Issaka, zakaran kokowar Nijar, domin a yi mishi wani sihiri. Shine abin da yake yawo a kafofin yaɗa labarai a 'yan kwana biyun nan. Biyo bayan fitar wasu saƙonni na message wanda shi jagoran 'yan kokowar na Niamey Yakubu Adamu ya yi, ya karyata wannan rahoto, inda ya bayyana cewa ba su da niyyar makamancin wannan abu, kuma a matsayin su na shugabanni na 'yan kokowa ba su da niyyar aikata wani aiki makamancin wannan, kuma suna kira ga su délégation ko shugabannin 'yan kokowar Dosso akan su gaggauta sakin wato Muji Usman wanda suka kama bisa wannan zargi da kuma wanke shi a idon jama'a, domin wannan abu da suka bayyana samsam ba shi da asali bare tushe. Jita-jita ne kawai da wasu abubuwa ko kuma da wasu abubuwa da suke ga suna faruwa da zakaran 'yan kokowar su na jihar su, wato na Dosso. Ya bayyana cewa lokaci dai riga ne, duk wanda ya sanya to dole sai ya fidda. Kamar yadda aka yi sababbin, wato kamar yadda aka yi jajirtattun 'yan kokowa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar tsawon lokaci, haka zalika shi ma dole ne tauraruwar shi sai ta disa shi. Baya da haka ya ƙara da wasu kalamai masu zafi da kuma kaukausan murya, inda yi wasu abubuwa da kuma jan kunne akan wasu muhimman abubuwa da suka faru. Masu iya magana dai suka ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Za ku saurari voice voice kamar yadda shi jagora na 'yan kokowa na Niamey Yakubu Adamu ya bayyana. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a commentaire da kuma ta yadda kuka fahimci wannan al'amari.
A madadina Yakubu Adamu, duka masoya na kokowa na duniya ga baki ɗaya ne musu fatan alkhairi, kuma ina gaida su, kuma ina musu godiya sosai sosai. Babu na Yamai, babu na Tawa, babu na Maradi, babu na Zinder, babu na Diffa, babu na Agadas, babu na Tillabéri. Duk inda masoyin kokowa ke ɗan Nijar, Allah shi mishi albarka insha Allah. Sannan kuma ina neman afuwa, ina roƙo ga shugabanni namu, na shugabanni na kokowa da shugabanni duka masu harkar kokowa. Kokowa lalle wata abu ce a Nijar da 'yan Nijar muna santa, Allah ya muna santa cikin rayuwarmu, cikin jininmu, sai mu yi haƙuri. Sha'ani na kokowa bai kamata ba ya riƙa samu muna wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Lalle kokowa abu ce ba al'ada ba ibada ba ce, abu ce ta soyayya da Allah ke jarratar bawa da shi. Amma kan mu manta saboda kokowa mu riƙa wasu abubuwa waɗanda muna matsayin musulmi muna wasu abubuwa wanda bai kamata ma musulmi shi na riƙe su. Insha Allah, a madadina na ku Yakuba Adamu, ina ba da sako ga 'yan uwana, dan Allah dan Annabi mu riƙa haƙuri da juna kuma mu so gaskiya. Ni Yakuba Adamu, akwai wasu maganganu da nake jin suna yawo da sunanmu, ko in ce da sunana, da ni da Abba. Mutane, in wani ya saki hanya, kai da gaban shi bai kamata ka saki hanya ba. In na gaba ya saki hanya, wanda a ƙasa ya kamata a samu mai natsuwa. Amma bai kamata ba a taru duka a zama marasa tunani saboda harkar kokowa. Ka gani yau a kwanaki da suka huce na ji labarin wasu maganganu, sai na tsaya na bincika, na tambaya, sai aka ce ba gaskiya ba ne. Ni banza da magana, saboda ni ban aiki da an ce an ce. Duk maganganun da nake ji ni ba ruwana, ina kama harkokina ne. Sai jiya da marece kusan isha'i yaro ya kire ni, ni ga lamba ni ɗauka, ce wane ne? Ya ce min shine Mudi. Gashi gashi gashi, ya yi min bayanin komai. Ya ce min wallahi maganar na haka na. Ce to ba na tambaya an ce maganar nan ba gaskiya ba ne? Ya ce min wallahi maganar nan an ce gaskiya ne, maganar nan gaskiya ne. Yana magana da yake ma yanzu yana gidan kasa Gaya. Ya ce dalilin me? Ya ce magana da nijiya an ce Musa ya ɗauko kayan Isaka ya kamuna. Jama'a, ya kamata a ji tsoron Allah. A madadina Yakuba Adamu, ina kira ga Alhaji Abdu na Dosso, président na 'yan kokowa na Dosso, ya kamata ya san Ya san mu kuma ya san shekara nawa muke tare, ba da yau ta zaka ba, ya kamata ya sani. Sannan akwai Sulu, ba yaro ba, coach abokina na, duk wanda ya san ni ya san mu tare da shi. Shi kan shi wani abu ko an ce ni na ai na shiga gaba an aikata shi, ya kamata tun nan duniya ya mai shaida shi, san da ce ba haka nan ba ne. Isaka, kai da kanka ko an ce maka ni na sa ɗauko tuhonka a kawo a madadin Abba, ya kamata ba ka kakkare da wannan magana, ka san da wannan magana ƙarya ce. Inda gaske na kun kama da shi, tun lokacin da an ka kama shi da shi a tsare shi, in an kama shi ni na aikai ko Abba ya aikai, kuma Abba bai isa shi aiki wani ba. Ni na Abba, ni na Abba, babu abin da Abba za shi yi ba ni ne na sa a yi ba. Kenan ya kamata su riƙe mana adalci. Kai Isaka, ka sani, ka sani kenan mu da kaka kada mu, ka kada ni, ka kada Adamu, ka kada Sabo, mu kenan wani abu na namu aka ɗauka aka kai maka. Sannan ya kamata ka gane wasu abubuwa. Isaka, ka zamna gidana. A lokacin da ka zamna gidana, mun yi kwana 10 muna tare muna gidana. Isaka, a lokacin na tsakaninka da Allah kana imi ko baka imi? A lokacin ko an ce ka kada ni, ka san da kai da kanka zuciyarka ba ta baka. Tunda ni a lokacin ka sani, ni wallahi tallahi a lokacin ban ganin ka bana, kuma kai kanka ka sani, ka san kowaye ne. Kenan lokacin nan kai kayana na ka zo ka ɗauka gidana don ka mallake ni. Shekaru da dama da kai kana lokaci kana komi, wannan lokaci shin Allah wayo na ka kai mishi ko kayan mutane aka kai maka na yi? Haba jama'a, ku Allah ya kamata a ce in shi Isaka ya aza kai Alhaji Abdu ko kuma wasu shugabanni, ya kamata ku tsaya ku bincika maganan nan. Dan me bayan Allah yara ku kama bayan Allah saboda magana banza ku ɗauki alhakin su? To na rance da Allah a madadina ni Yakuba da wallahi yaran nan da kai Isaka da ligita Doso da shugabanni waɗanda suka kama yaran da suka rihe su saboda ga magana, wallahi in ba ku ji tsoron Allah ba kuma ba ku yi damar ran hakin su ba, wallahi Allah sai ya tambaye ku. Kuma amana Allah wallahi ba ta zama, kuma kasan Allah ya hina kowa. Wallahi ƙarya ce, na rance da Allah, na rance da Allah, wallahi tallahi azim, wallahi ƙarya ce. Mu ya maiwa zai ba mu kuɗin da za mu ce mu taimu ba wani yaro shi ɗauko makaranta? Isaka, dan me? Saboda mi? Saboda mi? Isaka, ka tuna da kanka. Wannan baya da za ku je wajen shugaban ƙasa, mun haɗu minister, mun ka gaisa, na ga ka mun game mun huska, kayi komi, ne kire ka ni maka magana, na ce maka wane, saboda wannan kokowa ka tuna da mutuncin da aka zamna baya, rayuwar da muke baya ta mutunci, ka tuna da ita. Saboda ga kokowa ta Abba da ya kada ka, kakkai zargin kowa, shine mafi alheri gare ka. Kuma aya ce Allah ya sa, kuma a yaro rabon shi na babu wani abu. Wallahi ni haka ni gaya maka, ka sani, ni ce maka dan Allah ni ban son ka nuna wani adamu ka ga huska. Na ce maka haka nan.
Su dai ɓangaren su 'yan kokowa ko kuma shugabanni na kokowa na jihar Dosso har yanzu ba su ce uffan ba, ba su yarda da abin da Yakubu Adamu ya faɗi ba akan cewa ba su aikata wannan laifi ba. Haka zalika ba su ƙaryata jawaban nashi ba, inda dai har zuwa yanzu bakin su gum, ba su bayyana komai ba. Muna masu bibiya al'amarin sau da kafa. Duk lokacin da muka samu wani martani daga su bakin delegation na 'yan kokowar Doso, za mu zo mu sanar da ku cikin gaugawa da kuma fayyace muku wasu abubuwan da aka faɗi cikin wato cikin ƙayatattun jimloli domin mu fassara muku kusan abubuwan da suka kunsa. Wannan dai abu ne wanda ba a kasafai aka saba ganin shi ba, musamman ma ana bayyana shi a kafofin yada labarai. Wannan makamancin abu yana faruwa ta bayan fage, amma a wannan lokaci abin ya yi kamari ta yadda duniya ga baki ɗaya ta fahimci irin abin da yake faruwa.